Daga malamina Malam Muhammad Mansur, Allah ya saka mushi da alkhairi, wanda tun cikin Ramadan ya nemi mu zo mu sada wannan zumunci, kuma na ce idan Allah ya yarda za mu zo mu ainihin sada zumuncin, tare da akwai wasu malaman na wasu ma da yawa, kamar Malam Muhammad Amin ko wanda tun da daɗewa suke ta wato ƙoƙarin mu zo mu sada wannan zumunci, amma Allah bai kaddara ba sai a wannan lokaci. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Bayan wannan mika godiya ta musamman, ni ma zan fara da yin ta'aziyya ga al'umman musulmi na wannan ƙasa baki ɗaya da kuma yammacin Afirka, ko kuma ka ce Afirka ko duniya ma gaba ɗaya, na rasuwan ɗaya daga cikin manyan malamanmu a wannan ƙasa, a Sheikh Imam Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda Allah Ubangiji cikin ƙaddarawansa ya kawo wa'adinsa a daren jiya Juma'a da ya gabata. Muna addu'a ta musamman, Allah Ubangiji ya gafarta wa malam, Allah ya sa aljanna ta zama koma gare shi, Allah ya sada shi da babban masoyin shi annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Babu shakka mutuwa na gama garin mutane ma, idan mutum ya kasance musulmi ne, to Allah ya kira wato mutuwa da musiba. A cikin ayan Suratul Ma'ida, inda Allah yake ba da labari game da waɗanda suka samu kansu a halin tafiya kuma suka so su yi wasiya domin a kai ga 'yan uwansu a can garin da suka baro, sai Allah ya ce fa asabathum musibatul maut. Kaga Allah ya kira mutuwa da musiba. A cikin hadisin al-Imam Darimi, wanda Malam Muhammad Nasiruddin Albani ya inganta hadisin a cikin Sahihul Jami', manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama shi ma ya yi ishara game da cewa mutuwa musiba ce, a inda yake cewa man asabahu shay'un, duk wanda wani abu ya same shi na musiba, falyadhkur masabahu bi, ya tuna wato musiban nan nashi da ni manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ma'ana rashin manzon Allah da aka yi a duniya ita ce musiba mafi girma. Da haka duk abin da ya same ka, idan ka gwada da rashin manzon Allah, sai ka sauƙaƙa wannan al'amarin a zuciyanka. Da haka da wannan nake haƙurtar da kawunan mu da ainihin wato ɗalibai da iyali da mata da sauran al'umma baki ɗaya na wannan musiba da Allah ya jarabce mu, kuma muna istirja'i kamar yadda Allah ya umarce mu a cikin Suratul Baqara da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sannan muna ƙarawa da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin hadisin ummuna Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, wanda al-Imam Muslim ya ruwaita. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda musiba ta same shi ya ce Allahumma ajurni fi musibati wa akhlifni khairan minha, illa akhlafahu Allahu khairun mimma asabahu. Duk wanda musiba ta same shi yayi wannan addu'a, yayi wannan istirja'i, babu shakka Allah zai maye mishi da abin da ya fi abin da ya rasa alkhairi. Muna roƙo Allah madaukakin sarki ya maye mana bayan malam da abin da ya fi shi alkhairi. Kamar yadda na ambata, mutuwan gama garin musulmi ma musiba ce yadda muka yi istishhadi, ina kuma a ce mutuwan malami. Babu shakka babu ainihin wato musiba da ta kai mutuwa na ainihin wato malami bayan mutuwan manzanni na Allah Maɗaukakin sarki, domin malamai su ne magada annabawa. Hadithai sun tabbata daban-daban, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya yi ishara zuwa ga girman mutuwan malamai, kamar yadda ya zo a cikin hadisin al-Imam Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yake cewa inna Allah la yantazi'u al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas. Allah baya zare ilimi wato kwabba kamar yadda ake zare abu daga ainihin wato hannun mutum. Sai Allah ya ce walakin yaqbidu al-ilma bi qabdi ulama. Allah baya ɗauke ilimi irin yadda ake zare abu a hannun mutane, amma ana ɗauke ilimi ne ta hanyar ɗauke malamai. Da zaran an fara yi wa malamai ɗauki ɗaiɗai, to ilimi yana tafiya ne, saboda duk taskan ilimin da yake tare da su, da shi suke mutuwa. Saɓanin dukiya ko wani abu da suka mallaka na ainihin wato kayan duniya, duk barin shi za su yi ga magada, amma iliminsu tafiya suke da shi.
To yadda malamai suke mutuwa a waɗannan zamunan, to kamar yadda Bature yake cewa ne, it is highly alarming, yana da tsoratarwa ƙwarai da gaske. A cikin Ramadan akwai wani babban malami a duniya wanda shi ma Allah ya mishi wafati, Abu Ishaq al-Huwaini Hijazi, Allah Ubangiji ya ji kanshi da rahma. Sannan ku dubi yadda aka yi ta ruwan mutuwan malamai, manyan malamai suna ta faɗi, suna ta mutuwa. Idan ka duba cikin shekaru kamar ka ce 20 zuwa yau ɗin nan, za ka yi mamakin manyan malamai da ainihin wato duniya ta rasa. Wannan ba komai ne ya kamata mu ainihin wato lura ba, sai mu yi ƙoƙari mu yi aiki tukuru wajen mu ga mun samu rabonmu daga waɗannan malamai da Allah ya azurta mu kafin su ƙare. Domin daga sadda suka ƙare, to duniya kuma sai tashi ya rage, domin Allah ba zai tada duniyan nan ba sai akan ashararan mutane. To haka tafiyan malamai, kamar yadda Annabi a cikin wani hadisin ya bayyana, malamai su ne fitillu a duniya, kamar yadda Allah ya sa taurari su ne fitillu a sama. Manzo Allah ya ce da zaran taurarin sama sun ƙare, to alƙawarin da Allah ya wasu sama na fashewa to ya zo, idza sama'un shaqqat. To haka duniya malamai su ne fitillu, da zaran sun ƙare, to ata ala ummati ma yu'adu, abin da Allah ya alƙawari na tashin duniya sai ya zo musu. Allah ka sa mu gama da kyau da lafiya. Allah Ubangiji ya gafarta wa malamanmu, ya ji kan ainihin wato a waɗanda suka rigaye mu gidan gaskiya, ya sa mu ma idan tamu ta zo mu cika da kyau da imani. Wannan kenan. A gurguje za mu tafi zuwa ga abin da ya tara mu, shine maudu'i wanda ainihin wato aka zo mu tattauna a matsayin goron sallah a wannan masallaci a wannan dare, wato wanda mun shiga daren Asabar kenan yanzu, ko ka iya cewa daren 7 kenan ga watan Shawwal, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 4 kenan ko ga watan 4 shekarar Bature 2025. Kamar yadda maudu'in.